Na faɗa a nan wajen, wata rana muna tare da wani abokina, yana muna fira, sai yake labarin iyayensu. Ya ce wai ka ji yadda yara yanzu duk suka koma mashaya da sauransu, suna gaban iyayensu amma shaye-shaye da abubuwa na vices kala-kala, matsaloli. Ya ce amma mu zamanin da muke yara, iyayenmu in mun gansu sai da asuba, in mun shiga mu gaishe su da safe kan su je kasuwa, ko kuma idan ba mu bacci da wuri ba da daddare in sun dawo kasuwa mu gansu. Amma Allah ya ta da mu muka zama abin da muka zama. Ce to ai su da halal suka ciyar da ku, su da halal suka ciyar da ku. Saboda haka tunda daga halal suka ciyar da iyalinsu, to ana sa rai. Na taɓa faɗin wani abokina, babban mutum, shugaban wata jami'a a India, yana bani labari, ya ce suna da jami'a ta musulunci, mu ji sunan jami'a ta musulunci, shine ma shugabanta, vice chancellor a India. Ya ce amma suna da wata matsala, sai ga yara sun haddace Alƙur'ani, sun yi ilimin addini, sun sami nau'o'in ilimi, amma sai su gama sai su zama atheists, sai su bar addini, su zama suna inkarin samuwan Allah, su zama mulhidun. Ya ce muka rasa dalili, manhajan mu ne muka ta duba manhaja mu ga ina aka samu matsala. Yaran nan wasu su ma suke limancin tarawihi da tahajjudi lokacin da suke jami'a, amma daga baya in sun shiga rayuwa shikenan sai su koma atheism. Ya ce da muka nutsu sai muka ce to wai kuɗin da muke gudanar da jami'o'in nan namu na gina jami'an da gudanar da ita da komai daga ina ne? Ya ce sai mu kuɗaɗe ne bankunan musulunci da suke Khalij, a Emirates da Bahrain da Qatar da Kuwait, ƙila da Saudi, shi dai waɗancan ƙasan ya faɗa. Ya ce su suke aiko da kuɗaɗen nan, shi kuma kuɗin wani riba ne wanda asalinsa haram ne, amma yana zuwa akwai shi, ana samun shi a cikin kuɗaɗen da bankunan musulunci ke tarawa cikin deposits ɗin mutane. Akwai wani kuɗi wanda yake wannan kuɗin bai halatta a ci ba, kamar interest ne. To bankuna kamar a nan Nigeria, ina jin lokacin shugaban bankin ƙasa da aka fara wannan abin, da aka sami irin wannan kuɗaɗen sai ya rufe wa bankin musulunci na lokacin, ya ce sai dai a mayar CBN, bai yadda su ci ba, dan sun ce su da za su yi foundation su riƙa ciyarwa ta hanyar wannan foundation. Ya ce tunda kuɗin haram ne, me bambancin ku da conventional banks ɗin kenan? To su irin wannan kuɗin da ake tarawa sai suna tura shi ƙasashen musulmai da ƙasashen duniya, ana abubuwa na taimakon mutane. Daga ciki su sai suka yi jami'a. Ya ce to yin jami'an da wannan kuɗin sai ya sa ɗaliban jami'an suka ƙi albarka, sai yara su fita sai su koma atheism. To saboda haka wannan jan kunni ne mai ƙarfi, jan kunni ne mai ƙarfi gare mu gaba ɗaya. Wa ya sani tahaddin da muke fama da shi na banditry menene da wannan duk bala'o'an, wa ya sani ko suna da alaƙa da waɗannan abubuwa? Haka yan uwa, ka yi ƙoƙari ka ci daga halal, ka ciyar da iyalinka daga halal idan kana son albarkan zuri'a. Kar ka ɗauka wai kuɗin da kake kashewa da insurance da kake wa iyalinka da kuɗin da kake kashe masu da jami'o'in da kake kai su na musamman da sauransu, wai shine sirrin albarkansu a rayuwa ko nasaransu a rayuwa. Gaba ɗaya baya cikin wannan. Na farko shine ka ciyar da su daga halal. Dan ka ciyar da su daga halal, Allah subhanahu wataala zai masu albarka. Allah ya taimake mu.